Gwamnatin jihar Borno ta bakin kwamishinan yaɗa labaranta ta ce ba ta da cikakkun bayanai kan adadin mutanen da aka sace, amma tawagar bayar da agajin gaggawa na kan hanyarta ta zuwa yankin na Ingala domin kai ɗauki da kuma tattaro bayanai kan ainihin abin da ya faru. Wannan ya sa ake ta samun rahotanni masu cin karo da juna kan sace 'yan gudun hijirar da aka yi a ƙarshen makon jiya. Haka ake ta samun bayanai daban-daban kan takamaiman ranar da aka sace su. Wasu na cewa abin ya faru ne a ranar Juma'a, wasu kuma na cewa ranar Asabar, yayin da wasu kuma ke cewa ranar Lahadi. Amma abin da ake da tabbaci a kan faruwarsa shine sace mutanen da aka yi, waɗanda suka tafi yo ice, wanda suke amfani da shi, da kuma wanda suke siyarwa domin samun na kaiwa baki. Wasu na cewa adadin waɗanda aka sacen sun haura 100, yayin da wasu kuma ke cewa sun haura 200. Rashin samun cikakkun bayanai ya haifar da wannan rashin tabbas, domin sai da lamarin ya faru da kwanaki sannan labarin ya fara fitowa. Wani mazaunin garin da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatarwa da BBC faruwar lamarin.
Sai muka ji labarin cewa 'yan Boko Haram sun awon gaba da su. Dududu wayanda suka tafi mutum sama da 200, amma sai suka zabi 'ya'ya matasa guda 113, sai suka yi awon gaba da su, suka ce yara kanana da tsoffin, suka ce musu ku ku tafi.
Ya ce an shayi musu gargaɗi kan yadda suke shiga jeji yin itace cikin adadi mai yawa.
So tari sojojin da suke ba mu tsaro suna gargaɗe su, suna ce musu ku kun yawa, kar ku shiga jejin nan sosai, in za ku shiga ma kar ku shiga ciki ciki can. Yadda muka ji labarin kuma wayannan mutanen da suka suna tafiya jejin nan har wajen yaran suke tafiya har mazaunin su, za su lalaba su kwashe musu abinci, su kifin su, abincin su suna kwashewa. To shine suka zo suka gane cewa eh, wayannan masu kwashe itacen nan su ne suka kwashe mana abinci, saboda haka za mu yi maganin su.
Na tambaye shi shin ko Boko Haram ɗin sun bayyana abin da suke so kafin sakin waɗannan mutane da suka sace, sai ya ce.
Jita-jita ne suke ce ba neman kuɗi wani su, wai azumi ne ya kusa, za a dafa musu abinci a cikin azumi, a dafa musu kunu. Eh, bayan azumi ne za su ke su, yadda su suka faɗa fa.
Lamarin da yana zuwa ne lokacin da gwamnatin jihar Borno ke cewa kimanin kashi 95 na mayaƙan Boko Haram an yi maganinsu, ko dai sun mutu ko kuma sun miƙa wuya ga gwamnati. Wannan ne adadi mafi yawa da aka sace a jihar tun bayan 'yan matan Chibok 276 da aka sace a 2014. Sama da shekara 10 masu ikirarin jihadi ke kai hare-hare tare da sace mutane a arewacin Najeriya. Sun kashe sama da mutum 40,000 tare da raba miliyoyin mutane da mahallansu. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.